Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Shi kam sarki ya yanzu gani yake yi ba shi da kalmar da zai yi amfani da ita wajen nuna godiyarsa ga Minal. Domin dai duk da kasancewar ta yarinya karama wanda ya tabbatar da cewa a haifa zai haife ta, sai gashi ta sanadinta ne yau ya kasance cikin nutsuwar da ya rasa tsayin wasu shekaru. A yanzu Allah da ikonsa zai kwanta ya yi bacci lafiyar Allah kuma ya tashi ba tare da ya yi wani mugun mafarki ba, saɓanin lokutan baya da baya samun isasshen bacci. Rashin baccin nasa kuma ba zai sa ya ce ya tashi ya gabatar da nafila ko da raka'a biyu ba ne, domin a lokacin ne ma yake jin wata iriyar muguwar kasala, haka zai ɓata dare a banza. Shi bai yi bacci mai daɗi ba kuma bai raya daren ba, sai ga yanzu Allah da ikonsa a cikin ƙasa da wata ɗaya komai ya canza, ciki kuwa har da ibadarsa don ya ƙara kusanta kansa ga mahaliccinsa sosai, ga kuma azkar da yake yi a koda yaushe. Ya san kuma yawan farin cikin da yake ji a zuciyarsa duk suna da nasaba ne da hakan. Ya san ya aikata kurakurai da dama a baya, domin dai a da can baya baya tunawa da damuwar kowa sai na matarsa kaɗai, bai ƙi ya ɓata da kowa ba idan har ita za ta yi farin ciki, to ba zai taɓa damuwa ba. Wannan dalilin ne ya ɓata mu'amalarsa da mutane da yawa, baya ga abokanansa da suka yi ƙoƙarin ganin sun dawo da shi kan hanya, ciki kuwa har da wasu daga cikin 'yan uwansa waɗanda ya shata wa layi duk akan matarsa. Sai yanzu ne kuma yake jin baƙin cikin hakan, ya kuma ɗaura aniyar gyara kuskurensa da yardar Ubangiji. A da can baya yakan manta cewa akwai haƙƙin uwa da uba da 'ya'ya da kuma ƙanne, ciki kuma har da haƙƙin ita kanta matar da iyaye suka aura masa da take zaune a cikin gidansa a matsayin matarsa. Ya nisanta da kowa, babu mu'amala mai kyau, balle a kai batun shakuwa, don hatta yaran da ya haifa duk da yanzu sun yi girman da zuwa gaba kaɗan ya san maganar aurensu za a fara yi masa, amma su ma bai samu damar da zai zauna ya ja su a jikinsa ba, balle har ya san damuwarsu da kuma abin da suke buƙata na yau da kullum. Don a lokacin uwar yaran ita kaɗai ce a gabansa ta yanda baya iya tuna kowa sai ita. Ita kaɗai ita ce a lokacin yake gani kamar dukan wani farin cikinsa yana tare da ita ne. Sai gashi yanzu kam alhamdulillah, dan ba iya nutsuwar zuciya yake jin cewa ya samu ba, har da nutsuwa ta cikin gangar jiki, domin a yanzu mazantakarsa ta dawo ta yanda a yanzu yake jin kansa a matsayin cikakken namiji kamar wani saurayi da yake cikin ƙuruciya. Saɓanin shekarun baya, in ba yana tare da Tima ba baya tuna cewa shi ɗin ɗa namiji ne. Abin mamaki, ashe abin dai da ya raina ita ce warakarsa zai fito a sanadinta, don haka yasa yake ganin menene ma wanda Minal za ta nema a wajensa har ya kasa cika mata shi, don a yanzu ta wuce neman abu a gurinsa. Sai dai da yake matsayin babban yayanta shine zai yi tsayin daka wajen ganin cewa bata rasa komai na buƙatar rayuwa ba. Duk da kuwa yanzu ma ba wai matsayin da ya bata can ya canza ba ne, sai dai yana ɗaukar al'amarin nata da girma ne sosai, ya kuma imanin cewa ita ɗin tun da farko dama ba matarsa bace, shi yasa yake mata fatan Allah ya haɗa ta da wanda zai ƙaunace ta kamar fitar numfashinsa. Ya daɗe a zaune yana ci gaba da kallon hotunan Moon. Tunawa da fefa ɗin da Minal ta rubuta masa sunan yarinyar ne ya sa shi miƙewa, don tun a ranar yana dawa ya cire shi a cikin aljihu ya saka a cikin wani wallet ɗinsa gudun kar takardar ta salwanta. Inda wallet ɗin ke ajiye a kan side drawer ya nufa. Yana buɗewa ko ya zaro ta inda ya soke ta. Babu ɓata lokaci ya buɗe ya karanto a bayyane ya farta, "Maimun Lagos, a lallai zuwa Lagos ya kama ni." Address ɗinta da Minal ɗin ta tura masa ya ƙara dubawa kafin ya ɗauko wayarsa ya yi saving number ɗin da ke rubuce a jikin takardar da sunan Moon. Sai da ya yi kamar ya danna wa number ɗin kira sai kuma ya fasa, domin kafin komai ya fara shiga tsakaninsu zai so ya santa da kyau, ta yanda zai santa inda zai fara don ganin ya kamo zuciyarta cikin kwanciyar hankali. Kuma magani yake yi ai yanzu ya yi wuri a ce ya kira ta. Komawa kan kujerar da ya taso yayi ya zauna yana ƙare mata kallo. Wannan yarinyar da wuya ita ma idan ba irin halin ƙawarta take da shi ba. Daga ganin bakin nan nata sai ta yi yawan surutu. Wai za ma ta so tsoho kamata kuwa? Allah ka dafa min in samu in shawo kanta cikin sauƙi, ya faɗa a bayyane. Can kuma kamar wanda aka tsikara sai ya fita daga wajen hotunan ya koma wajen ajiyar lambobi. Namba ɗin da ya yi saving da suna Joseph ya kira. Namba ɗin bata daɗe da shiga ba aka ɗauki wayar da harshen Turanci suka gaisa. Namba ɗin bata daɗe da shiga ba aka ɗauki wayar suka gaisa da harshen Turanci.
Kuma da harshen Turancin ne suka ci gaba da magana, inda shi sarkin yake tambayar Joseph ɗin cewa yana gari kuwa, shi kuma Joseph ɗin ya amsa masa da cewa eh, yana nan. "Ok, zan tura maka picture ɗin wata yarinya da address ɗinta, ina son sanin komai a kanta. Idan na ce komai ina nufin komai," ya jaddada masa haka. "Ok, babu damuwa sir, dukkan abin da kake buƙata zaka sani a kanta cikin kwanaki 2." Bayan sun gama waya da Joseph ne ya yanke wayar, sannan ya tura masa hotonta da kuma address ɗinta. Ya ce, "Ina ganin lokaci yayi da zan waiwayi Lagos," ya furta a bayyane, domin tun kafin faruwar komai dama ya daɗe bai je garin ba. Gashi kuma yanzu Zaria ba ta zuwa gaskiya don ido da kunya wallahi. Bai san da wani ido zai kalli babansa da malam ba idan ya je, don ta uwar gida mai sauƙi ne suka daidaita tsakaninsu. Ba iya ita kaɗai ba, har ma da 'yan uwansa, yanzu shi da kansa yake ƙoƙarin kiransu. Shi ma kuma baban nasa suna waya, don shi ne ma ya shaida masa komai da yawa kana bayan ya gama wanke shi tas a ran da shi sarkin ya kira shi, ya kuma ce masa ya kira malam ya bashi haƙuri. Ranar da ya kira malam ɗin sai Allah ya rufa masa asiri wayar bata je ba, don wayar malam ɗin tana rufe. Ranar da ya ƙara kira kuma ya samu malam ɗin ya yi zaton zai yi masa faɗa ne ko ya nuna ɓacin rai kamar yadda babansa ya yi masa. Sai malam ɗin ya bashi mamaki, dan nasiha kawai ya yi masa sosai mai shiga jiki, ya kuma tunasar da shi akan riƙe ibada. Daga ƙarshe kuma ya kora masa warning akan ko kusa ko alama ko da wasa shi malam ɗin idan ya ji cewa sarki ya saki Tima, dan bayar mutuwan auren da maganar ta fita, dangi duka kowa tsinuwarsa akan Tima ya ƙare, a zaton su ko ita ce silar da auren ya mutu, shi yasa duk suke ganin laifinta. Ya san kuma tunda uwar gida ta sa ya saki Minal, tana iya cewa ita ma Timan sai ya sake ta. Don haka malam ya faɗa masa cewa yayi na farko yayi na ƙarshe, idan ya samu matsala da matarsa, idan ya ga cewa abin ya fi ƙarfinsa, to ya kai maganar gaban mahaifinta, tunda Allah ya sa har yanzu yana raye. Sannan ko dan darajar ubanta ya ci a ce ya ɗaga mata ƙafa, ga kuma yara har guda huɗu da Allah ya ba su a matsayin zuri'a. Don haka shi sarki ya yi haƙuri da dukkan abin da ya faru a baya, sai kuma a kori gaba. Wani abu sosai ya ƙara wa malam ƙima a idanun sarki. Domin dai a wannan lokacin da muke ciki ba kowane uba ba ne za a cutar da ‘yarsa ya kau da kai, balle kuma har ya roƙa ma wacce ta cutar da ‘yar tasa arzikin ci gaba da zama da mijin da ta raba da ‘yarsa, alhali ya san yana da ikon raba ta da nata mijin ita ma. To dai shi ma sarkin har yanzu fa ba wai ya daina son matar tasa ba ne, domin dai ita ɗin ce mace ta farko da zuciyarsa ta fara yi mata wankakkiyar ƙauna wadda babu algus a cikinta. Har yanzu kuma ba ya daina son ta ba ne. Sai dai mu ce ƙaunar ta sauka daga kashi 100 zuwa kashi 45. Ya yanke hukuncin hukunta ta, shi yasa har yanzu bai gwada neman ta koda a waya ba. Tunda ya binciki mai gadin gidan ya shaida masa cewa ba ta gidan, to ya tabbatar da cewa tana gidansu, don haka bai damu ba, don shi ma yana buƙatar su ba juna space, kowa ya sarara, don ya san idan ya tunkare ta a yanzu ana iya haihuwar uwar da bata da ido, don ya san idan ya tunkare ta a yanzu za a iya yin ɓatacciya. To gashi kuma yanzu uzurin zuwa Lagos ya kama shi, dan yau dai da ganin hoton yarinyar nan ya ji ya zaƙu ya je gare ta, dan ya ganta a fili, dan ya san za ta fi kyawun kallo a zahiri. Kwana biyu da Joseph ya ce masa zai yi daidai da sanda shi ma zai koma Kedi, don haka yana komawa Lagos zai wuce. Bai tashi daga wannan sakar zucin ba har sai da kiran Sa'id ya riske shi, inda yake ce masa ya dawo masa da zaɓin gidan da yake ganin ya fi dacewa. Babu ɓata lokaci ko ya ƙara jawo laptop ɗin ya kunna. A wannan daren bai kwanta ba sai da ya kira wanda batun gidan ke hannunsa, ya kuma tura masa da namba ɗin Sa'id akan ya kira shi a gobe su je da shi ya ga gidan sai su yi ciniki, duk yanda aka yi sai su faɗa masa. Ya kuma tura wa Sa'id ɗin namba ɗin mutumin shi ma. Bayan kwana 2 ya samu damar kammala aikin da ya kai shi Kalaba lafiya ƙalau cike da tarin nasarori, don haka ya tattara zuwa Kaduna, bai yi yunƙurin zuwa Zaria ba. Ya dai kira Sa'id ɗin shi da Salman akan su zo su same shi, don haka a ran da ya iso su ma suka isa Kadunar, suka samu wancan mutumin ma wanda za a siya gidan a hannunsa har ya riga su zuwa ma. Ko da suka isa har ya aika banki don a ciro kuɗin gidan. Abin da ya bawa Sa'id matuƙar mamaki shine ganin takardun gidan ɗauke da sunan Aminatu ɓaro-ɓaro. Hakan ya sa bayan wucewar wanda aka siya gidan a hannunsa sai da ya yi magana da cewa, "Sarki, kun yi mantuwa fa wajen suna a cikin takardun nan." "Ba mu yi mantuwa ba Sa'id, sunan da ka gani akan takardar na mamallakiyar gidan ne a yanzu." "Minal?" Sa'id ya ambata da alamar tambaya. "Ƙwarai kuwa, ita ɗin dai domin ta cancanta shi yasa na siya mata, ita ma kuma kyauta za ta yi da shi, ko za ka ce min baka san burinta ba ne?" Cike da mamakin da bai saki Sa'id ɗin ba ya amsa da cewa burinta guda uku ne, na farko zama likita, na biyu hawa babbar motar da za ta kasance mallakinta, na uku kuma shine idan ta yi kuɗi ta gina wa baba malam ƙaton gida ya koma can shi shi kaɗai ya bar family house. Madalla, ashe baka manta burukan ƙanwar taka ba.
To cikon na ukun ne na cika mata, sai dai ina roƙon alfarmar maganar nan ta tsaya tsakanin ni da kai don Allah sai kuma ita Minal ɗin. Shi yasa ka ga na aika Salman, ban ba shi damar da zai san komai akan maganar nan ba, don ba na son matsala, don ina gudun kar hassada ya shiga tsakaninta da ‘yan uwana. Na yarda da kai, shi yasa na damƙa komai a hannunka. Idan ka kai mata, ita za ta gabatarwa da malam da shi a matsayin daga wajenta ya fito. Ban san yaushe za ta yi hakan ba, amma ina fatan za ka taya ni rufe maganar nan. Insha Allah yaya, kamar yadda ka yarda da ni ba za ka ga saɓanin abin da kake zato daga wajena ba. Mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, dan ba Minal ce kaɗai za ta yi godiya ba, har da ni ma, dan ba ita kaɗai ce take da burin canzawa malam muhallin zama ba, har da mu ma muna so, sai dai duk ba mu yi yunƙurin yin hakan ba ne, saboda mun san ba zai amince ba. Amma idan abin ya fito daga wajenta tabbas ba zai ƙi karɓa ba, dan shi ma ya san ta rayu da burin ta gina masa gida tun tana ƙaramarta. Mun gode ƙwarai, Ubangiji ya ci gaba da buɗe maka ƙofofi na alkhairi, ya sa ka gama da iyaye lafiya. Allah ya raya iyali ya kuma kare ka daga sharrin maƙiyanka. Ya ƙarasa faɗa yana dukawa zuwa ƙasa. Kai, me haka? Tashi mana. So kake Salman ya shigo ya fara tambayar ba'asi? Da Allah tashi, ko ka manta ni ma yaron malam ne tun kafin a haifo ku. Dariya kawai suka yi bayan dawowar Salman da ya aika kasuwa yin siyayyar abubuwan da ya san za a buƙata a gidan ne, ya kuma haɗa musu da tsarabar da ya taho da shi daga Kalaba. Sai da ya ware na gidansu da na gidan malam, sannan su ma ya jiƙa su da naira, suka yi sallama da juna suka kamo hanya, don jirgin yamma zai bi zuwa Lagos, don haka yana buƙatar hutu sosai kafin yamma. Tun safe sarki ya kira ɗaya daga cikin yaransa da ke can Lagos ɗin ya bashi umarni akan su gyara masa gida kafin ya iso. Domin dai dama ko da ma a ce matar gidan tana nan, idan ya yi tafiyar da ya daɗe bai je Lagos ɗin ba, to kafin ya dawo su yake turawa su kintsa masa gidan. Dan ita dai Tima haka Allah ya yi ta da rashin iya gyaran waje, baya kuma tunanin za ta iya canzawa a yanzu. Ita dai barta da tsaftar jikinta, tsaftar muhalli ne dai ba ta da kataɓus, don za ta iya wanka sau 10 a rana, amma ba tare ta damu da sharar ɗaki ko sau ɗaya a rana ba. Don dama tun bayan barinsa Lagos ɗin da aka mai da shi KD aiki, ya zamana ta samu freedom, don haka tuni ta ɗauki 'yar aikin da ke mata komai wanda ya shafi aikin gida. Sai idan sarki ya zo gari ne shine mai aikin ke daina zuwa, idan ya koma kuma sai ta dawo da ita. Duk da yadda zuciyarsa ke azazzalarsa akan ya kira ta domin ya shaida mata zuwan nasa, ƙi yayi. Dan tun bayan barin ta Zaria dama yayi alwashin cewa ba zai kira ta ba har sai idan ita ce ta kira shi da kanta, tunda har ta iya tsallakewa ta bar garin ba da izininsa ba. Ya san fushin rashin gaskiyar da ta saba yi ne a duk sanda suka samu saɓani, ko da a ce shine mai gaskiya ba ita ba, shi take yi a yanzu ɗin ma. Jira take yi ya kira ta ya kaskantar da kai yana ba ta haƙuri kamar yadda ta saba. Ita kuma sai ta ji daɗin kafa masa tarin sharuɗan da baya iya tsallakewa a wancan lokacin. Yanzu kam ko kusa baya jin zai iya zubar da kansa akan abin da ya san cewa ko da ya aikata ai ba haramun ya aikata ba. Tunda ita yarinyar take tunanin ya kasance da ita ɗin ai matarsa ce ta aure wanda ya biya sadaki kamar yadda ya biya nata sadakin ita ma. Ana cewa mata na kishi, amma gaskiya wani kishin yana zarce ka'ida, don kishin Tima a kansa idan bata yi wasa ba sai ta ɗaura wa kanta lalurar da babu mai mata maganinsa. Duk da ya san cewa ayyukan da take aikatawa shi ma yana da nasa kasan laifin, domin shi ne tun farko ya sakar mata ta yadda ta samu damar aikata dukkan abin da take so ba tare da ya takura ta ba. Ya sani cewa yana son matarsa sosai domin shi ɗin irin mutanen nan ne da ba sa iya cusawa kansa son abin da bai yi daidai da ra'ayinsu ba. Timarsa ita ce mace ta farko da ya fara so, ya so ta da dukkan zuciyarsa, sai dai bai yi zaton cewa za ta yi amfani da soyayyar da yake yi mata wajen juya akalar rayuwarsa ba. Bai sani ba ko soyayyar da yake nuna mata ne yayi yawan da take ganin kamar ba zai taɓa iya rayuwa da kowace ɗiya mace ba sai ita. Ta manta cewar shi namiji ne musulmi, kuma wanda Allah ya halatta masa yin mace sama da guda biyu, tunda yana da halin da zai auro su, duk da cewa yana da tabbacin cewa ita ma ɗin tana matuƙar ƙaunarsa, ko babu komai ai duk inda kaga kishi to fa yana tafe ne cike da soyayya. Matsalar ta ɗaya da ba ta iya sarrafa kishinta a duk sanda ya motsa mata, sai kuma daraja da matsayin da miji yake da shi a wajen matarsa, wanda ita ba ta duba wannan darajar, idan ta tashi magana da shi kai tsaye take yi babu wani girmamawa ko ladabi. Bata san idan ta aikata ba daidai ba ta dukar da kai ta nemi afuwa. A'a, ita a kullum gani take yi cewa ita dai ita ce akan daidai. Zai je Lagos da ƙuduri ne guda biyu. Na farko, don ya samu daidaito tsakaninsa da matarsa, don a yanzu baya jin zai iya ɗaukar wani sabon ƙalubalen da za ta iya kawo masa. Don haka zai yi bakin ƙoƙarinsa wajen saita ta ta dawo kamar kowace ɗiya mace wanda miji zai yi alfahari da ita.
To menene matsalarta? Kuɗi su ne abin da tafi bawa muhimmanci fiye da aurenta. Shi ma kuma Allah ya wadata shi, yana da kuɗin nan. Don haka zai sakar mata so idan har za ta dawo masa kalar matar da yake fata. Maganar aikinta a can kuma, duk yadda take son shi, dole za ta haƙura da shi ta dawo KD ta ci gaba da aikin, zai nemar mata transfer. Idan kuma ta ce a'a, to fa zai bata zaɓi ne. Ya san a yanda take son shi ba za ta yarda ta zaɓi aikinta a kansa ba. Idan sun dawo nan KD kuma za su je su ba uwar gida haƙuri ta dawo musu da yaransa a hannunsu, don yana buƙatar haɗe kan ahalinsa waje ɗaya, yana son yaransa su taso da so da ƙaunar junansu wanda ya taso a cikinsa tsakaninsa da nasa ƙannan. Sai ƙuduri na biyu shine don zuwa ya ga Moon, yarinyar da tun da yi tozali da hotunan ta suka kafe masa a ƙahon zuciya. Joseph ya kira shi akan ya kammala duk wani binciken da ya sa shi ya yi a kanta. Yanzu sauran aikin nasa ne. Shi dai a gefensa ta masa 100%, bai san ko shi ɗin zai samu karɓuwa a wajenta ba. Sai dai kuma zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen shawo kanta har ta amince da shi ba tare da ya nemi taimako a wajen Minal ba. Shi kaɗai zai yi wa kansa yaƙi. Saboda ba iya farin cikinsa yake son ya inganta ba, har da na mahaifiyarsa. Ya san cewa za ta ji daɗi ƙwarai da gaske idan ta samu labarin yana neman aure, balle kuma idan ta ji cewa yarinyar tana da alaƙa da Minal. To alhamdulillah, ya sami isa garin Lagos lafiya. Joseph da ya kira tun kafin ya taso ya shaida masa lokacin isowarsa. Shi ɗin ne ya ɗauko shi daga airport, sai da suka tsaya a wani restaurant suka yi takeaway kafin suka ƙarasa gidan shi. Envelope ɗin da yake kunshe da bayanan binciken da Joseph ya yi masa akan Moon ya gabatar masa da shi. Sama-sama ya yi masa bayani a kanta domin suna cikin tattaunawar ne shi kuma Joseph ɗin ya samu kira na gaggawa akan an wuce da matarsa asibiti za ta haihu. Wannan kiran ne ya katse komai. Duk da Joseph ɗin ya so sarki ya zauna don ya huta, shi ya je asibitin, amma sarki ya nuna masa cewar babu komai, su tafi tare kawai. Don haka suka ranka ya zuwa asibitin. Motar Joseph a gaba, motar sarki da ɗaya daga cikin sojojin da ke gadin gidan yake ja kuma suna bin sa a baya, a haka har suka isa asibitin. Ko da suka je sun samu an shigar da matar Joseph ɗin ɗakin haihuwa. Iyayen matar da na Joseph ɗin ne a wajen suna zaman jiran tsammani. Ba su yi tsawon mintuna 20 a wajen ba, ya fara jin muryar ɗansa Abubakar, wanda suke kira da Boy, yana kwala kiran sunansa. "Daddy, oyoyo ga daddy." Yaron haka yake ta faɗa da harshen Turanci. A yayin da yake ƙarasowa da gudu cike da murna ya rungume uban nasa, wanda shi ma sarki mamaki yake yi a kansu. Su kuma me suka zo yi a asibiti da daddaren nan? Duk da mamakin da yake ciki, hakan bai sa ya kasa nuna farin cikinsa na ganin sanyin idaniyarsa a daidai wannan lokacin ba. Ko babu komai shi ma ya yi kewar yaron nasa. Don haka sai ya sa hannu ya ɗago shi yana jefa shi sama yana cafewa. Ya ce, "Oyoyo my boy, kai da waye kuka fito da daddaren nan haka wanda ya kamata a ce kuna kan gado kai ma kana bacci?" Sai dai maimakon boy ya bashi amsa, sai shi ma ya jefo masa tambayar da cewa, "Daddy, kai ma ka zo duba baby da small mom ne?" Ya tambaya yana shafa fuskar baban cike da farin cikin ganin baban nasa wanda ya yi a lokacin. "Sabon baby na momin ka kuma? Ita kuma momin naka tana ina?" Ba tare da yaron ya damu ba ya amsa masa da cewa, "Ai tana ciki kuma kullum ma a nan take kwana, ko na ce ta tashi mu koma gida ba ta zuwa." Sosai kan sarki ya ɗaure don bai fahimci surutan da bai ke masa ba. In ya fahimta daidai, yaron yana nufin Tima tana nan a cikin asibiti kuma waya nan take kwana ba ta komawa gida. Ga sabon bebi da ya ji bai ɗin ya ambata, to kenan Tima na da ciki kenan? "Kai da waye kuka zo nan ɗin?" "Small mommy," ya amsa yana nuna masa inda Aziza ke can gefe tana amsa waya, da alama bata san cewa boy ɗin ya sulale a wajen ba. Shi kuma sarki dama tun da ya ji yaron ya ambaci small mommy ya san ita yake nufi, dan duk haka yaran suke kiranta. Excusing kansa yayi daga nan inda su Joseph ɗin suke, ya kama hannun yaron suka karasa inda Aziza take. Da gudu boy ya karasa wajen ya faɗa mata cewa ga daɗin sanan ya zo ganin mommy da baby. Gaisawa suka yi tsakaninta da sarki cike da girmamawa tana masa barka da zuwa. Bai iya ce mata komai ba har ta yi masa jagora zuwa ɗakin da Tima take, wanda isar su ya yi daidai da fitowar Birgediya Janar Abubakar da matarsa Anti Rahama daga ɗakin na Tima. Don haka babu ɓata lokaci sarki ya zube zuwa ƙasa domin nuna girmamawa ga sarakan nasa da suka riƙe shi tamkar ɗansu. Anti ce kawai ta amsa gaisuwar tasa tana tambayarsa yaushe ya iso. Shi ko Janar ƙarasawa ya yi ya kamo hannunsa ya miƙar da shi tsaye ya ce, "Baban Junior, ba na hana ka duka min irin haka ba?" Ya ce, "A yi haƙuri, zan ci gaba da kiyayewa. Mun same ku lafiya? Ya mai jikin ta ƙara ji?" "Alhamdulillah, mai jiki tana ta samun kulawa. Dan ɗazun da na yi magana da doctor ya ce min zuwa gaba kaɗan za su ba mu ita ta koma gida har sai lokacin haihuwar ya zo gab sai mu dawo. Ai jiki alhamdulillah ta ji sauƙi sosai fa."
Ya hanya da wajen aikin naka kuma? Lafiya lau, ita kuma Allah ya bata lafiya. Amin, Birgediya ya amsa da shi kafin ya ɗora da cewa, gashi kana zuwa, mu kuma muna shirin tafiya. Ko za mu jira ka ne idan ka duba ta sai mu wuce gaba ɗaya, kaga sai ka samu ka ci abinci, dan na san kila baka ci komai ba kayo nan ko? Ka san sunan ba sa barin 'yan jinya na kwana. Ai babu damuwa, ku yi gaba kawai. Na riga da na sayi abinci kafin na fito, kuma ba ni kaɗai ba ne, tare muke da friend ɗina, shi ma matarsa na ɗakin haihuwa. Ok, Allah sarki, to Allah ya raba lafiya. Bari mu yi gaba, sai da safe ko? Juyawa ya yi, sai da ya raka su har mota kafin su wuce. Kuma sai da suka duba matar Joseph ɗin, don har lokacin bata sauka ba, tana dai ta fama. Duk yanda ya so boy ya bi su ko kuma ya bi Aziza da mijinta Imran ya zo ɗaukar ta ƙi yayi, akan shi a wajen daɗi zai tsaya. Dole haka suka haƙura suka wuce. Shi kuma ya koma ciki rungume da boy ɗin da ke ta bashi labarai. Da sallama ɗauke a bakinsa ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Kwanci saman gadon da aka tanadar wa marasa lafiya take kai, tun daga ƙafafuwanta zuwa saman cikinta a rufe yake da farin lallausan bargo. Ita kuma tana kwance ne, amma fuskarta na kallon ƙofar shigowa. Domin tun isowarsa wajen ta ji muryarsa, ba ta da ƙarfin da za ta yunƙura ta fito wajen ne, don ta tabbatar ko shi ɗin ne. Shi yasa kawai ta ci gaba da kwanciya tana kallon ƙofar shigowa. Bayan ta daina jin motsinsa a wajen ne kuma sai tsoro ya kama ta. Allah ya sa dai ba juyawa ya yi suka tafi tare da sa'anti ba. Kenan har abin da ta aikata ya kai matakin da sarki zai shigo cikin asibitin amma ya kasa shigowa ya duba ta, shine ya juya ya koma. Ko me yake shirin faruwa da ita ya faru kenan? Kenan bai damu da halin da take ciki ba da kuma abin da yake shirin faruwa da ita. Tunda ta dawo fa ko sau ɗaya bata yi sakacin da wayarta ta rasa caji ko kuma wayar ta yi nisa da ita ba. Duk dai a tsammaninta na ganin kiran sarki, amma kullum haka gari zai waye, rana ta ƙara faɗuwa babu amo babu labari. A sanda batun sakin Minal ya riske ta a gadon asibitin nan, duk da tana kwance ne cikin ciwo, amma ta samu sauƙin nauyin da zuciyarta ke yi mata na yawan tunanin da take cewa mijinta na can tare da wata suna cin soyayyarsu, ita kuma ga ta a nan gadon asibiti ciwo ya hana ta sakat. Ta yi zaton tunda aka yi sakin zai tattaro ya dawo wajenta ne, sai kuma ta ji shiru, shine kuma yau ɗin da ya iso ya kasa shigowa ya duba ta ya juya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.